Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Barista Haruna, wanda ko da lokaci muke tare da ku, muke jagorantar wannan maudu'i, wannan shiri a ainihin wato akan ƙasashenmu a Afirka, wato Afirka gadonmu. Kamar yadda muka ɗauka maku alkawari a shirinmu na safe, insha Allahu maudu'in da muka tattauna da safe, muka ce za mu faɗaɗa shi, mu tattauna da shi da ainihin a kansa, wato da manyan baƙin da za mu kasance tare da su insha Allahu. Har kullum dai a Najeriya muna ta ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro ta kowane ɓangare, gabas da yamma, kudu da arewa. To a halin yanzu dai ainihin wato malamai sun ƙara yunƙurowa. Yadda kowa ya san a da Dr. Ahmed Abubakar Mahmud Gumi, wanda ya jagoranci shiga daji a ainihin wato a Zamfara da kuma wasu ɓangarori a jihar Kaduna, yadda ya je zazzauna da ainihin su wa'annan 'yan ta'addan ɗin. A hali yanzu haka dai an ƙara yunƙurowa. Zamanin Malam Nasiru Ahmed El-Rufai bai goyi bayan wannan sulhun ba, har ya kusa ma samun matsala da Dr. Ahmed Gumi a wannan lokacin ɗin. To yanzu ana ganin cewar Gwamna Uba Sani yana goyon baya, kuma ga gwamnan jihar Neja Umar Bago, shi ma har ya yi sulhu da wani babban ɗan bindiga wanda yake ya ɗauki alkawari kuma za a yi noma a yankin. To ana ganin abun kamar ya tabbata. Haka zalika akwai shugabanni da dama, ana ganin har gwamnatin tarayya ta shigo al'amari. Wato ya nuna kenan sulhun wannan karon ko tattaunawan da aka ɗauka wannan karon, wato ya ta sha bamban kenan da ainihin wato wadda aka gani a baya zamanin Abubakar Sani Bello da ainihin wato Bello Matawalle, gwamnan Zamfara, da Malam Nasiru El-Rufai, wato gwamnan Niger da Kaduna kenan insha Allahu. Yau za mu tattauna akan ainihin wato shiga malamai na tattaunawa da su Bello Turji, musamman shi Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, wanda da shi suka jagoranci wannan tafiyan. Akwai kuma babban limam na Sultan Bello, wanda da shi kuma da makaraban su Sheikh Abubakar Ahmed, Dr. Ahmed Abubakar Gumi, wanda su ne suka shiga gaba har aka kuɓutar da mutum 32. An ce kuma Bello Turji ya ba da wasu daga cikin makamai. Haka zalika kuma sun ce sun shiga tsakani an kuɓutar da sama da mutum 200 da wani abu a hanya, ko a ce a dajin Birnin Gwari. Kowa ya san dajin Birnin Gwari, daga Kaduna zuwa Birnin Gwari zuwa Mariga zuwa Durgu zuwa ainihin wato Kontagora. Kowa ya san wannan Birnin Gwari ɗin yadda take da iyaka da jihar Neja da Katsina da kuma wani yanki daga ainihin wato yankin Zamfara ɗin. To insha Allah dai za mu tattauna a kai. Shin kuna ga wannan sulhun wannan karon kam zai tabbata ko kuma a'a, ya zaman dai kaman wasan kura ko wasan yara? Kuma sun yi maganan cewar duk ɓangarori na jami'an tsaro na Najeriya suna sane da wannan shiga tsakani da suke yi insha Allahu. Zan gabatar da malaman da muke tare da su, daga baya kuma za mu je mu saurari ainihin wato shi Bello Turji, sabon bidiyon da ya sanar da ya fitar insha Allahu. Malam Abdulkadir Malami, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Barka ka dai, Malam Yahaya.
Ya ruwa?
Ruwa kan gashi muna fama, Duwala gidan ruwa.
A sama ruwan ma muke.
Sama ruwa, ƙasa ruwa, gashi nan.
Gaskiya ne.
Yau kwana da kwanaki ake ta yi. Sai dai mu fatan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Da abun da lafiya za ta ci.
Amin.
Ka san a wannan lokacin ne marashi yake shiga matsala.
Shi ne yanzu sai ya ce, ka san yanzu lokacin na ciki ne.
Shi ne ai.
Shi ne yanzu.
Kaga wanda sai in ya fita zai samu abun da zai ci kan ai akwai matsala.
Kullum in ka fito a ruwa za ka fito, a ruwa za ka koma, komai a ruwa ake yi. Ka gane bambanci? To ka ga wani iko ne na Allah. Wani gurin na roƙon Allah, Allah ya kawo ruwa, nan kuma ga ruwan yayi yawa. Muna ta ihu, ruwan ake yi ba dare ba rana.
Ya ƙi tsayawa.
Ya ƙi tsayawa. In za ka fito da lema da riga, ka je kasuwa a haka ka dawo. Ruwan sati 2.
To, madalla, insha Allahu. Malam Abubakar Gumi, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Barka da dawowa.
Alhamdulillah, Malam yayi barista, ya al'amura, ya gida?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah, mun same ku lafiya, ya ruwa kuma?
Alhamdulillah, ya Kano?
Kano, alhamdulillah, mun sha Kano.
Ya Malam Abdallah?
Malam Abdallah ana nan.
Na san kun haɗu.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
To, madalla. Ina gaishe da Dr. Professor Abdallah Usman Gadon Ƙaya ko, babban aminin mu kenan. Masha Allah. Sai Malam Abdulkadir Hassan shi ma, barka da zuwa, Malam.
Barka dai Malam. Assalamu alaikum warahmatullah.
Yawwa, madalla.
Barka da ƙoƙari.
To, madalla, sannu da zuwa.
Madalla, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je mu saurari bayanin da shi Bello Turji ya yi. Ina so kowa ya saurari wannan bayani da kunnen basira, kuma insha Allahu da ku masu kallo da sauraro za ku turo da saƙonku a wannan lambar da Injiniya Adamu Sado ya saka. Idan mun fara ɗauka za mu ji maudu'anku, za mu ji abin da kuka faɗa insha Allahu. Madalla, bismillah Adamu Sado.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana musulmi, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, al'ummar duniya, da fatan kowa dai na cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu dai ga giwan nan ta sake tahowa, ba sai na faɗa ba insha Allahu. Sunana dai kowa ya sani, ba ma sai na faɗa ba. Sunana dai bari in sake nanatawa da wanda bai ida gane ni ba sai ya ida fahimta na. Sunana Muhammadu Bello Turji. Insha Allahu ta'ala wannan faifan bidiyo za mu fitar da shi yau muna Alhamis 7 ga watan 8 shekara ta 2025. Insha Allahu al'ummar musulmi muna wa kowa da kowa fatan alkhairi insha Allahu. To dama ‘yan uwana musulmi ba wani abu ba ne muke son mu faɗa, sai dai abun da yake zuwa yana dawowa saboda rashin fahimta na waɗansu mutane waɗanda ke zuwa suna zazzaune cikin ofis ko kuma suna zaune kamar cikin ɗaki guda an kewaye su, suna ta ɓaɓatu suna cewa ba a sulhu da muwa, ba a sulhu da muwa. To mu ba ma ce dole sai an yi sulhu da mu ba, ko kuma a'a ala dole ba ta hanyar da za a yi sulhu da mu, ko kuma mun ce a'a ga wata wadda za a yi. Mu dai abin da muke nema zaman lafiya, domin da manomi da makiyayi da ɗan kasuwa kowa ya ci gaba da hulɗar shi. Su kuma wasu waɗanda ba su tsoron Allah masu ci da addini suna nan sun fake kullum cikin ɗaki guda suna cewa sai sun ba a sulhu, gwamnan Sokoto Allah kare shi, Allah ya kare Tinubu. To mu bi iznillahi ta'ala mu da yake wa baƙar fata Allah ya halicce mu, idan yayi niyyar kashe mu ɗaya rana zai kashe mu, idan yayi niyyar barin mu ɗaya rana zai bar mu. Ka koma cikin ofis kana ta ƙarya kullum zage-zage haka yau shekara 3. Faɗin ka kai a kama Bello Turji a yi mi, kana ta ci da addini, ka ji tsoron Allah. Ba haka ake ba, ba haka ake addini ba. Annabi bai zagi kowa wurin addini ba, wurin wa'azi ba, ka gane ko? Ko da ba mu da karatu mai zurfi, muna da hankali, muna da ilimin cewa gwargwado irin namu. Ka gane addini in ka ce da shi Allah zai tambaye ka, ka fahimta ko? Kar ka zama jahili jaki baƙauye. Ka fahimta ko? Kullum ka ce ba a sulhu da mu, to a naɗa ka kumandan yaƙin sai ka je ka kamo mu. Ko sai ka zo ka ga inga muke. Kullum kana ce ma jami'an tsaro, kumandan, wani kumanda na Bello Turji ya kira ni, to ina ka samu lambar kumandan nan ya kira ka? Ashe kai ma ɓarawon ne kenan. A saboda haka muka son ka gane kai da ba da kasan ba ɗanka cikin aikin soja, ba ɗanka cikin aikin ɗan sanda, kai ba ka cikin aikin ɗan sanda, ba ka cikin aikin jami'an tsaro, ƙarya ɗaya ce ka kai, wallahi ba ka iya kamo mu kuma ba ka iya sa mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kuma ba ka da mai kamo mu. Ka fahimta ko? Kullum kana nan kana ƙarya. Sai na ji wani shirgegen ƙato a nan Shinkafi wai Bello Turji an kashe mai mutum 170. Wa ya ƙirga ma mutanen kai ka gani haka ce an kashe ma mutum 170? Abin da dai kaka buƙata mun gano ka. Ka taho mu kashe mutanen Shinkafi a ɗauki kuɗi a baka kana can bisa ƙatanyar kujera. Shi ne kawai kaka wa ko ka ce ba a sulhu da mu, karanta iccen ta gwamna ya yaƙe mu, to da mi zai yaƙan mu? Mu wa 'yan ƙasar gani, ka fahimta wa in za a ƙara mutanen ƙasar ga ka sani an taɓa kama ɗan
To, madalla, a taƙaice dai Bello Turji ya tabbatar da cewar ana sulhun nan kenan. Kamar yadda na gaya maku in ba ku manta ba, da daɗewa an taɓa yin sulhu da shi. Daga baya kuma ana zargin sojoji da kai hari akan gidansa, ana suna a gidansa aka kakkashe mutane. To a wannan lokaci ake ya fito ya yi magana ya ce ya koma ruwa saboda haka jami'an tsaro sun yaudare shi. To gashi nan a hali yanzu muna ganin alaman cewar dai sulhun nan za ta tabbata insha Allah. Kamin nan za mu je mu saurari Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, wanda yake shine ya shiga gaba, suka shiga gaba na jagorantar al'amarin ɗin, kamin mu shigo cikin maudu'inmu da baƙin da muke tare da su.
Maganan cewa mun je mun zanna da Bello Turji gaskiya ne.
Kuma kusan a wata ɗaya sau uku muka je. A wannan gaɓar ba za mu taɓa manta da Dr. Ahmad Gumi ba, Allah ya saka masa da alkhairi, kusan shi ne wanda ya buɗe ƙofar hakan cewa yana yiwuwa. Dalili na biyu, wato mu a Musulunci idan mace da namiji suna rigima, za a zo a iya tattaunawa akan haƙƙinsu. Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan. Allah ya ce was sulhu khair, yin sulhu ya fi zama alkhairi. To ban san wane mataki ne sulhu ya zama sharri ba. Abu na uku, da masu cewa a yaƙi da masu mu da muke ganin a yi sulhu, duk fa ya kamata a fahimci asalin manufar guda ɗaya ce, yaya za a yi a zauna lafiya, shine abin da muke nema. Zama alhamdulillah, tunda zaman ya haifar da natija. A natijar da ya haifar a baya, su mutanen Shinkafi sun taɓa yin sulhu da shi a nasu matakin, wanda sulhun ya ɗauki kusan shekara 2. Daga baya aka samu wasu matsaloli. To su da kansu suka fahimci cewa abin da zai kare su daga wa'innan matsalolin babu in ba wannan sulhun aka koma ba. Haka based on wannan su da kansu ke ganin ya kamata a koma sulhu. Bambanci tsakanin wannan da wancan, wancan da suka yi su suka yi shi a nasu matakin, wannan kuma da aka yi abu ne da gwamnatin tarayya take da hannu a ciki yanzu dumu-dumu, wanda kuma kowa ya san dukkan jami'an tsaro, wato agency ɗin nan da sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa da 'yan sanda da DSS da civil defense da custom da immigration da duk wani jami'in tsaro, ita take da su, su suke bata ainihin wato umarni. Saboda haka lallai mun ji kuma an samu natija. Daga sanda muka je aka yi wannan zaman da shi, mun ba su dama, sun faɗa abin da za su faɗa daga ɓangaren. Saboda haka ba wani abu ba ne ake yi ɓoyayye ake shishshira na shi. Sa odiyon da muka tattauna da shi, zan tura muku odiyon duka don a fahimci ba wani abu ba ne wanda yake ɓoyayye. Saboda haka a yankin area Shinkafi da inda suke da iko, don kusan manyan da suka zo aka yi zaman da su sun zo a wannan zaman da aka yi, ba Turji ba ne shi kaɗai, irin su Kanawa, irin su Malam Ila, hatta ɗan Bakolo da aka yaɗa cewa an kashe shi ba gaskiya ba ne, yana nan da ran shi, da ire-irensu sun zo an zauna da su. Saboda haka nan take washe gari ya ba da umarnin cewa daga nan dukkan area da yake da abin nan ya ba da dama mutane su koma su ci gaba da noma. Abu na farko, ba da wasu makamai a matsayin ya yarda cewa za a yi sulhu, za a zauna lafiya. Abu na biyu, yarjejeniyar cewa damuna ta yi, dukkan inda ake fama da rigingimu mutane sun kasa zuwa gona, ya yarda cewa a bar su su je gonaki su yi noma. Kuma daga sanda muka taho a dukkan area da yake da iko har zuwa yanzu babu wani abu da ya sake faruwa. Abu na uku kuma, yanzu kwanan nan Kacalla ɗan Hajiya da ya je ya kashe mutum 38, ba ka ji duniyar Najeriya ta ɗauka ba? To mu da muka je muka karɓo mutum 32 a hannun shi, ai mu ma duniya ya kamata ta ɗauka a matsayin a jinjina mana mun yi wani abin arziki. In kashe wa'incan matsala ne wanda duniya ya kamata a yaɗa, wanda kuma ya je ceto mutum 32 a hannun shi, na Allah shi ma duniya bai kamata ta taru tana mai murna ba, tana jinjina mai a matsayin yayi abin arziki? So wannan yana daga cikin natijojin da aka samu. Saboda haka abin da wasu ke tunani shine in an yi alkawari da wani yana warware, duk duniya babu wanda ya kai Bayahude warware alkawari. Amma tare da warware alkawarin da suke da shaidar Qur'ani, alladhina yanquduna ahadahum fi kulli marratin, wanda in kai alkawari da su Allah ce kowane lokaci suna iya warware alkawarin, hum la yattaqun, ba sa jin tsoron Allah. Amma tare da haka Allah ya ce wa Annabi, wa in janahu lis-salmi, idan suka karkato suka ce ayi sulhu, fajnah laha, to kai ma ka karkata ayi sulhun, wa tawakkal ala Allah, sannan ka dogara ga wa? Ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kaga bin wajen Turji kawai ake magana, amma a nan jihar Kaduna sanda muka fara tsakanin Giwa da Birnin Gwari lokaci ɗaya, ko ka san ba wai ina nufin duka ba ma, a'a, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, lokaci ɗaya, a satin da muka fara ko watan, ko ka san cewa a wannan kaɗai mun kuɓutar da mutum sama da mutum 200, wanda da ba mu shiga wannan ba, wayannan mutanen Allah kaɗai ya san irin rayuwar da za su gaba da yi. Cikin mutanen da muka kuɓutar akwai wanda shekararsa 1 da wata 2 a hannunsu. So a fahimci Halin da al'ummar mu take ciki a irin waɗannan yankunan, su ba wannan abin suke buƙata ba, suna buƙatar a zauna ne a nemo matsalan nan yaya za a gyara ta. Sannan kamar yadda na faɗa na ce suna kan wani mataki a yanzu. Ai da muke kira muke ce a zo a yi sulhu, ba wanda ya taɓa jin mun ce a zo a yi sulhu da Lakurawa ko a zo a yi sulhu da 'yan Boko Haram. Saboda Lakurawa da 'yan Boko Haram nasu aƙida ne. Su sun ɗauka su kaɗai ne musulmi, duk wanda ba su ba ma musulmi ba ne. So a gurin su in sun kashe wanda ba su ba, aljanna wuta zai tafi. In kuma kai ka kashe su, su aljanna za su tafi. To shi da kansa Turjin ya faɗa mana, ya ce yadda muka taso muka zo ɗin nan haka waɗannan ƙungiyoyin na jihadi suke zuwa suna barbarar tunaninsu. To yanzu dan Allah malam, a yanzu da suka yadda suna iya sauraron malamai, ana iya sa baki su yi wani abu ko su bar wani abu. A yanzu ne ya kamata a bar su sai wasu sun ja su sun kai su zuwa ga wancan matakin, abin ya koma aƙida, ko ya za a yi? So wannan shine abin da ya faru kaɗan daga ciki na faɗa maka. Akwai abubuwa da yawa da yake suna da alaƙa da tsaro, in yanayi bai kama ba a faɗa to za ka ga sai a hankali, sai dai a jira ainihin wato lokaci. Yanzu kaga cikin bidiyon da zan tura maka, mutanen da suka kama mafi yawanci ƙananan yara da mata, wasu ma a gurinsu suka haihu. In ka ji yanayin abun ban tausayi, cikin mutanen da muka karɓo mutum 32 na ran da muke fitowa daga dajin nan, akwai wacce maciji ya sare ta. Da maciji ya sare ta, ina rantse maka da Allah, saboda bala'in da yarinyar nan ta baro a can, wallahi ba ta jin zafin dafa macijin nan. Kai ƙoƙarin ta yaya za a yi ta fita, sai da muka samu mai mashin aka yi sauri aka ɗora ta aka kai ta camp ɗin sojoji mafi kusa, aka yi mata first aid tukunna. Wannan shine. To wannan bidiyon da suka kwashi mutane da dama a ƙauyuka guda biyu, da muka yi magana muka nuna musu rashin dacewar haka da rashin jin ƙai da rashin tausayi, abin da suka ba da amsa shine idan su ana ganin sun yi haka ba su da imani, to su ai mutanensu ne suka je garin. In na ce mutane ba 'yan bindiga ba, common Fulani sun shiga garuruwan nan don su yi harkar su a cikin gari, aka kama su aka kashe. To sai su ce maka da su da suka kamo suka tsare ba su kashe ba, da su da mutanensu suka shiga gari aka kama aka kashe, waye fa rashin imani? Wace amsa zaka ba su kai matsayinka na ɗan jarida? Wace amsa zaka ba su? So wa'annan kaso 80 akwai mutanen banza dama a cikinsu, amma kaso 85 cikin 100 wa'anda provoking ɗinsu aka yi.
Adala, masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu a ainihin wato a kan wannan maudu'i da muka ɗauka. Malami Abdulkadir, ka saurari bayanin Bello Turji, ka saurari Malam Musa Yusuf Asadu Sunna.
Na saurare shi, na kuma fahimce shi.
Madalla. Me ka fahimta akan wannan yunkurin da suka fara yi?
Watan wannan yunkuri da suka fara, watan yunkuri ne da ya ci tintintini a yi. Watan masu ilimi su zauna su gani menene, kowa ya san gaskiya. Menene ya haddasa faɗa? Me aka yi musu? Meye dalili? Saboda kowa ya gano cewa wani abu tsakanin rikicin nan ya taso tsakanin makiyaya ne da manoma. Daga nan aka fara. Aka fara a Zamfara, kurin a shigo dare-dare a zo a samu mutane da ragunansu da awakansu a kwashe a tafi. Ba haka ya faru ba a Zamfara? Aka dinga yi. To yanzu gashi su suna kukan cewa an talauta su, saboda haka shi yasa kuma ana kashe su. To shi kaga yanzu ya nuna cewa akwai wasu abubuwa da suka faɗa wanda suke so a yi musu a zauna lafiya. To kaga idan ana son a zauna lafiya, sai a zo a zauna a ga menene shi. Zaman lafiyan da kada a zauna lafiyan da a zauna lafiya, wanne ne yafi? Kaga yanzu amma da ya nuna, kaga zaman lafiya shine yafi. Saboda menene? Kaga mai noma zai nomansa, mai kasuwanci zai kasuwanci, mai yawo zai yawonsa. Ka gani? Saboda menene? Saboda an samu zaman lafiya. Amma babu haka kurin wani bai ji ba bai gani ba, Haka kurin yana tafiya a kama shi, a je aje shi a cikin, ya je a saka shi a cikin wani guri wanda haƙuba ne, bai ganin rana ma. Kaga da haƙubobi ne. To yanzu kaga shi Bello Turji ya yi maganarsa, mun ji irin nasa maganganun da ya yi. In ka ji yana magana, aƙidarsa da mutanen da yake jin haushi, ga shi na faɗa, wanda suke zuwa suke cewa an kashe su, suna ƙarya, suna waye, suna su kuma suna nan. To yanzu menene su manyan 'yan siyasa masu neman shugabanci su za su zo su zauna, ba yaudara ba, ba ƙarya ba, a zauna ga su wayannan malaman da suka fito, ba kuɗi aka ba su ba, sun yi ƙoƙari ne da su ma shugabanni ne na mutane. A matsayinsu na shugabanni na mutane suka je suka yi musu magana, suka saurare su. Ka gani? Saboda haka yanzu suka gaya musu ga abin da suke so, su kuma suka gaya musu ga abin da suke so, har suka ba su wa'yansu mutane suka sako musu. Ka gani? Saboda kaga daga nan yanzu kaga abu ya nuna cewa za a iya yin sulhu. To kuma gaskiya a halin da Najeriya take ciki, gaskiya sulhu ya fi komai sauƙi, ya fi komai dama fiye da abin da ake yi. Saboda gaskiya abubuwan da ake yau shekara da shekaru na wa'annan abu, kullum talaka ake cuta, kullum talaka ake cuta. Manyan masu kuɗi, manyan mutane ba abin da ya gano su, manyan 'yan siyasa ba abin da ya gano su.
Malami Abdulkadir, mutane wasu da dama ba su goyi bayan a yi wannan sulhu ba, suna cewa me aka yi masu da za a yi sulhu da su? Wasu mutane suna tambayan cewar me aka yi masu har da za su kafa sharaɗi akan cewar sai an biya masu bukatunsu tukuna za a yi sulhu da su.
Abin da aka yi musu, an ta yi musu sata.
Su waye suka yi masu sata?
Wane ne ya yi? Shi ne ai gwamnati ta sani. Menene? Bufulatani yana da saniya, yana da abu, an zo an kore. Gwamnati ba ta yi kadi ba, ba ta taimaka masa ba. A ce yau tsakanin Kaduna zuwa Kano idan an yi abu a hanya, waye mai karewa? Gwamnati. Saboda kaga idan gwamnati, idan suka yi kuka an musu sata, gwamnati za ta duba ta gani a ina ka yi muku sata. A'a, an kwasan mana shanu guda 500. Yanzu dai a taso saniya 500 daga Kaduna zuwa Kano, kai ka san dai dare ɗaya ba zai kai ta Kano ba, sai dai in gudu za a yi. Ka gani? In kuma an yi gudu za a hango ƙura.
Ko gudun suka yi ba za su yi sa.
Ka gane? In an gani za a hango ƙura. Zaria zuwa Kano lokacin da Zakzaky suke, suna kwana 2
a tattaki.
A tattaki. Ka gani? To balle saniya 500 taɓata mullau. A dawo su zo su yi waye musu, ba wanda ya sani. A ce yan uwansu ne. Idan an yi faɗa da su, su ma gurin da suke kiwo, ita kanta gwamnati ta sa an bayar babu gurin kiwo. Ita ma gwamnati ta hana fitina. Da akwai labi, burtali, labi Ana samu duk da ake bi gurin, za ga yana shuka gamba ne a gurin na alama, wanda duk ya san yayi farauta ya san wannan.
akwai burtali, da fadama.
Za ga ana tafiya daga wannan gona zuwa wannan gona, za ga a guri a nan suke yin kiwo. Sannan duniya tana zaune, ana zaune zaman lafiya. To yanzu an hana su. In sun shiga gona sun ci kunya ɗaya, a kashe musu shanu 10 ko biyu, ko a yanka ko a kemuna a yi faɗa. Kuma babu mutumin da za ka zo yana ji yana kallo ka fito da makami ka sara masa bai sara maka ba. To a nan ake samun wani ya fi wani tsayi. Yau in an kashe musu mutum biyu, in suka tashi maimakon su kashe biyu su kashe 10. Daga nan rikici ya fara. Kuma gwamnati a gaskiya siyasa ita duk ta kawo wannan. Ana samun wani ɓangaranci na magoya baya.
Malami Abdulkadir, abun mamaki ne a ce mutanen nan irin yadda suke riƙe da manya-manyan makaman nan, Yadda suke riƙe da manya-manyan bindigogi da su rocket da manya-manyan makamai da kayan uniform ɗin soja, kuma kullum a cikin sabon kaya suke. Shin ya aka yi hakan nan ne? Kuma wa'annan malaman da suke shiga wajensu, ya aka yi jami'an tsaro har izuwa yanzu kusan shekara 10 ba su, me yasa ba su ga daman yakan wa'annan mutanen ba ne, ko ba su shirya ba ne, ko kuma wato abun dama a tsare yake, abun a tsare yake a littafi?
Ka san yaƙi daban, magana daban. Saboda magana da mutane suke yi, idan aka zo filin yaƙi sai a samu ba haka ba ne. Kuma ka san su duka, su yanzu wa'annan, ai ana ba su kuɗi a saki mutane. Wannan kuɗin su ma suna sayan makami da shi. To kuma ka san makami yanzu abin ya riga ya zama na akwai wata maƙarƙashiya ta duniya. Akwai mutanen da in dai kana da kuɗi, ko me za su yi maka? Za su ɗaure maka gindi, su hana a yaƙe ka, su ce 'yancin bil'adama. Yau idan ka kula ga Congo nan, yau an fi shekara 60 ana faɗa. Saboda me? Saboda
M23.
Brazzaville. Ana Brazzaville, ana Kinshasa. To aka zo aka raba su, ba ta daina ba. Yanzu ana nan har gobe ana yi. Saboda me? Saboda akwai zinare, akwai menene. Su waɗanda suke faɗan, su wanda suke kudun su ce a daina, su suke zuwa gurinsu su ba su arziki, su kuma su ba su makami.
Kamar yadda ake zargi yanzu akwai wanda suke amfani da wannan rigima ta su Bello Turji suna tonon zinari a Zamfara.
Ai ba wani zargi, haka ne. Arziki ne ana samu, saboda haka su ma ko Turawa ne ko su waye suna samun wani abu, a ba su, su ma su ba da makami. Makamin yanzu gashi ya nuna, ka dubi bindigar da take hannunsa, kalli bindigar da
Kenan ana zargin, ana ganin 'yan mining ɗin nan kenan da su ake haɗa baki suna kawo musu makamai.
Da kyau. Menene gwamnati, na gaya maka siyasa, wannan abin siyasa ta daɗa haddasawa, ya sa ya yi ƙarfi saboda magoya baya. Ai akwai yanzu me shi Bello Turji da ke magana, magana yake sai ka ce shi ne ya kawo duniya. Gadara.
Ina magana da izza da isa.
Izza da komai. Saboda mene? Saboda ina da wani guri da yake da madogara.
Yanzu idan aka yi sulhu da su Bello Turji, ina makomar mutanen da suka kashe, suka karɓe ma kuɗi, kuɗin fansa, suka wahalar, suka yi, me ya kamata, me gwamnati za ta yi akan wanda mutanen da suka kashe?
Wannan ita gwamnati idan ta nemi sulhu, aka yi sulhun, ita kuma za ta kuma ciro kuɗi ta taimaka wa wayansu. Ta me? Saboda daman ita gwamnati uwar kowa ce. Da mahaukaci da mai hankali da sarki da waye duk na gwamnati ne. Saboda haka ka gani haƙuri na gurin gwamnati. Menene? Ƙin yin ne, cutarwa ce tafi yawa. Shi yasa gwamnati za ta yi ba tana so ba. A yanzu ba gwamnati ba ne, wa'yansu malamai ne wanda suke ganin za su faɗa a gurin gwamnati, za su faɗa a gurinsu, suka shiga ciki.
Haka ne.
Ka gani? Saboda haka yanzu su malamai su za a godewa idan abu ya yi, don sun yi jarumtaka, sun jajirce, tunda abu ne wani zai zage su. Ka gane? Wani ma zai ce abin nan, amma idan muka duba za mu gani mu muna zargin mutane da yawa a ciki. Muna zargin ma'aikatan gwamnati, muna zargin sojoji, muna zargin 'yan sanda, duk muna zargi.
Dikko Umar Radda ya faɗa, ya ce babu kalan wanda babu shi a cikin wannan harkar ta'addanci.
Saboda haka ka gani, saboda haka dukkansu muna zargi. Saboda menene? Saboda yanayi ne na zamanin na duniya. Saboda haka wannan abin da ake yi, sulhu, in dai zai yiwu kamar yadda yannan ya tafi, wallahi ya fi kyau a yi. Saboda menene? Saboda talaka ake cuta.
To, madalla, insha Allah, Malami Abdulkadir, da fashin baƙin da kai akan wannan maudu'in da muka ɗauka. Masu kallo da sauraro, kamar yadda na gaya muku, kun iya turo da saƙonku a wannan lamba da Injiniya Adamu Sadu ya saka akan wannan maudu'in da muka ɗauka, dacewa ko rashin dacewa Yin sulhu da su Bello Turji, insha Allah. Malam Abubakar Gumi. Na farko kai, kamin mu shiga wannan maudu'in ɗin, duk da yana cikin maganan tsaro, amma insha Allah ina so za ka ɗan yi tsokaci kaɗan a kai. Za mu samu rana musamman da za mu tattauna a kansa gaba ɗaya, insha Allah. Kwanan nan ka dawo daga jihar Kano, Najeriya, wanda yake ka san matsalar mu na insecurity na Najeriya, na arewacin Najeriya, kowace zone, kowace jiha da kalan nata damuwan ɗin. Hausa akwai, duk da dai Hausa suka ce wai kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi. Yau kowace jiha da kalan nata, abun da yake damun Kano ba shi ke damun wasu jihohi ba. Haka zalika abun da yake damun wasu jihohi ba shi ne yake damun jihar Kano ba. Jihar Kano ta shahara a matsalan daba, a harkan daba, sare-sare, 'yan sara suka, 'yan kalare, waɗanda ainihin wato anguwanni da anguwanni, za ku ga anguwanni da anguwanni suke zuga suna kai ma junansu hari. Haka zalika 'yan ƙwacen waya a jihar Kano suka shahara. 'Yan ƙwacen waya su kafa ma mutum wuƙa yanzu yanzu a ƙwace mai waya, akan waya za su kashe mutum. Ina ga duk arewacin Najeriya ba inda ake irin wannan abun fiye da Kano. Me za ka ce akan abubuwan da suka faru kwanan nan, wanda yake sun yi sanadiyan kashe wani matashi kwanan nan, wanda yake yau ne ma ina ga ya rasu ko, wanda mai alfarma ko mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamido na biyu shine na ga ya jagorance shi, ya yi mai sallah, wanda na ji an ce babban masoyinsa ne, kuma sarki ya san da zamansa. Haka zalika akwai wani matashi na samu labari an kashe shi na BUK ko? Jami'ar BUK ta Ado Bayero ko? To wannan ma wanda muka sani kenan, domin suna ci gaba da ainihin ɓanna. Duk da na ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya zauna da 'yan sheka sheka ko, ya zauna da su da kuma ainihin manyan dattawa, har an saka kuɗi, an ce duk wanda suka kawo ɗan daba za a ba su kaza. To me za ka ce akan wannan matsalar harkan daba a jihar Kano? Kuma manya sun ja bakinsu sun yi shiru, suna ta rigimansu a sama a siyasa. Akwai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, akwai shi kansa mai girma gwamna, akwai Ganduje, akwai Barau Jibrin, suna nan, suna nan su ce, yawwa, ga Malam Ibrahim Shekarau, shi ma kaman babu shi a duniyan ɗin. Ga sunan, suna nan, ga su Abdullahi Abbas, suna nan da yawa. Sai dai malamai suke magana a mumbari, amma 'yan siyasa nan bana jin wani yana magana a kai.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Yaya Barista, gaskiya ne kamar yadda ka faɗa, wannan faɗan daba da yake faruwa a jihar Kano ko kuma yake faruwa a arewacin Najeriya, amma ya fi ta'azzara kuma ya fi ƙarfi a jihar mu ta Kano. Gaskiya faɗan daba ba ƙaramin illa ya kawo jihar Kano ba. Amma me musabbabin asalin faɗan daban nan da ya faru a Kano? Ita dai daba kowa ya san cewa matasa aka fi sani da abin da ya shafi harkar daba. Kowa ya san matasa aka sani da abin da ya shafi harkar daba. To matasa abin da yake janyo musu shiga harkar daba, ni a iya nazarina da iya tunanina bai wuce abu uku. Na farko, asali tun daga gida, ma'ana rashin tarbiyya da yaro bai samu ba tun daga a gida, abin da ya shafi kula da iyaye, ya dace haƙƙi da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora iyaye da su kula da 'ya'yansu na abin da ya shafi tarbiyyarsu, iliminsu, rayuwarsu, cinsu, shansu, suturarsu. Gaskiya iyaye sun samu feluwa ta wajen kula da 'ya'yansu a nan ɓangaren, wanda yaro tun daga nan yake ɗauko salon inda zai nufata a rayuwarsa. To in ka ajiye ɓangaren iyaye, sai ka taho shugabanni na unguwanni, ma'ana masu ƙarfi ko kuma attajirai ko kuma shugabannin unguwa, tun daga masu unguwanni, abin da ya shafi attajirai na unguwanni da masu faɗa aji. Gaskiya majoritin unguwanni a Kano za ka ga an taso a unguwa kowa ta kansa ta kansa yake yi. Yaro ya taso, mahaifinsa yana shekara 15 ko 17 ko 18 ya rasu, ko kuma yana cikin talaucin da ba zai iya ɗaukar nauyinsu ba, wataƙila su huɗu ne ko su biyar ko su 10 matasa a gurin babansu, amma yana fama da talauci, ba zai iya ɗaukar nauyinsu ba. A maƙota, a cikin gari, a cikin unguwa, babu wanda zai iya taimakon su ya ga yaya ilimin su yake, yaya rayuwarsu take, yaya ɗabi'unsu take, yaya a'a, shi daga shi sai 'ya'yansa kawai. In ya kula da 'ya'yansa suka yi karatu, suka yi makaranta, babu ruwansa da 'ya'yan maƙota. To wa'annan sun ba da gudunmawa matuƙa da gaske wajen lalacewa al'umma da matasa a cikin gari. Sannan ɓangare na uku, ɓangaren gwamnati.
Gwamnati dama abu ne mai faɗi a tattare da ita. Duk abin da ya shafi haƙƙin al'umma, tun daga abin da ya shafi karatu, gwamnati ita take da ikon da za ta sassauta harkar education, ta sassauta harkar neman ilimi, wanda yaro in yana makaranta ba a tsananta mai wajen biyan kuɗin makaranta, ba a tsananta masa wajen abin da ya shafi mazauni na makaranta ko kuma abincin da zai ci a makaranta. To yaro zai iya ɗaukar kansa ya kai yayi karatu.
Ala Bakar, yawanci wanda suke harkan daba nan ba su da alaka da ilimi.
Suna da alaka, suna da alaka da ilimi, suna da alaka da ilimi. Yawancin su mun san su, ni a cikin gari nake. Akwai wanda ya yi firamare, akwai wanda ya yi secondary ko kuma junior secondary, da ka zana qualifying ko WAEC ko NECO in ya faɗi. Wannan ni na sani ne, kuma na san majority 'yan daban da a yanzu suke daba a Kano, majority su akwai wanda ya gama secondary, akwai wanda ya gama firamare, amma bai samu ya ci gaba da karatu ba. Zai wahala ka samu ka ce ba wanda baya makaranta inda dan cikin garin Kano ne. Matsalar da na ɗauko maka ta baya ita ce take haifar da me yake janyo suke shiga daba. Zan zo wannan topic ɗin da kake magana, amma suna da asali, suna da maɓuɓɓuga ta harkar ilimi. Muna da makarantun islamiyya. Duk wanda yake cikin garin Kano ya taso ya san akwai makarantun islamiyya na allo, akwai makarantoci na dare, akwai makarantocin asuba da ake yi, akwai makarantoci na zaure-zaure da ake yi. Majoritin su za ka gansu suna da ilimi. Za ka waɗansu suna zuwa makarantu irin na gargajiya waɗanda suke cikin gari, waɗanda ake koyar da waɗansu karatuttuka, waɗanda yake koyar da tarbiyya. Sai sun gama waɗannan makarantun ko kuma suna cikin yi suke ɓallewa suke shiga harkar daba. Amma ta wannan dalilin da na faɗaɗa maka, na ɗauko maka tun a farko, na cewa rashin kulawa da rashin bada waɗansu haƙƙoƙi da ya dace manyan unguwa da jagororin unguwa su bayar. To a taƙaice kenan, me yake haifar da faɗan daba? Waɗannan abubuwan su suke haifar da faɗan daba. To yanzu faɗan daban nan da ƙwacen waya ya zama mana kamar ruwan dare a jihar Kano. Kowace unguwa, in ka ɗauki unguwanni irin su Ɗorayi, irin abin da ya shafi su Sheka, irin su Bacirawa, irin su cikin gari ka shigo irin su Rijiyar Lemo, ka shigo cikin gari irin su Zango da Ƙofar Mata, ka shigo irin su Mandawari, irin su bakin asibiti, irin su Yakasai, rigingimin sun zama hantsi leƙa gidan kowa, ba inda babu 'yan daban nan. Kuma ko ina suna tare birjit, suna sai da ƙwayoyi, suna ƙwacen waya, suna addaba al'umma, amma an rasa wanda zai fito yi musu magana ko kuma i tsawatar da wannan abin ko i jagoranci dakatar da wannan tashin hankalin da yake faruwa na matasa a cikin garin Kano. To amma me yake haifarwa? Shine na gaya maka cewa waɗancan abubuwan su suke haifarwa, ni a nawa nazarin da na yi. To ta wace hanya za mu bi mu magance su? Gwamnatoci suna da hanyoyi, sarakuna suna da hanyoyi, malamai suna da hanyoyi. Duk da dai a yanzu a wannan marar da muke ciki a jihar Kano kusan za ka iya cewa babu manya. Me yasa na ce babu manya? Wani malami ina jin sa nan ina faɗi a gidajen talabijin, ina cewa a yau a Kano babu wani malami da zai fito da murya ɗaya iye kuwa a saurare shi, ko a Izala yake, ko a Tijjaniya, ko a Ƙadiriya, ya ce a bar kaza a bari. Ba wani ɗan siyasa a Kano wanda zai fito iye kuwa ya ce ga alƙibla, a bar kaza a yi kaza, babu. Ko kuma wani attajiri da zai fito ya ce a yi kaza a bar kaza, babu. Ko kuma wani basarake wanda yanzu a Kano ike da mutunci da kimar da zai ce mutanen Kano su yi kaza su bar kaza. To kaga wannan abun shi kan ya ba wa jihar Kano matsala. To dole jihar Kano mu tsaya mai karatun ta nutsu.
Me yasa akwai su ba me yasa darajar su ya zube ne ko me yasa ba?
Darajar su ne zube saboda dalili wa'ancan gaɓoɓin da na ɗauko maka na farko. Duk lokacin da ka ce ɗan wani ba ɗanka bane ba, to zai zamto wannan ɗan in ya taso zai gagare ka, ya gagare 'ya'yanka. Matsalar da ta faru kenan ai tun a baya, lokacin da yara suka taso da abokanansu, kai ka kula da 'ya'yanka, ka ba su tarbiyya, ka kai su makaranta, amma 'ya'yan maƙotanka, 'ya'yan abokananka ko 'ya'yan 'yan uwa su baka kula da su, ka ga tarbiyyarsu da makarantarsu da iliminsu ba, ka hofantar da su. Lokacin da suka girma suka taso suka zama sa'anni da su da 'ya'yanka, to za su addabi garin, su addabi 'ya'yanka, su addabi iyayenka, su addabi mutanen gari da sauransu. Shi isa Bahaushe yake cewa, akwai karin magana da Bahaushe ke cewa ɗan kowa abin da ya ɗan gudan mun. Karin magana ne da Bahaushe ke cewa in ka yadda ɗan wani kamar ka abin nan ne. Hausa ce dai ta ɗan gudan, amma dai a taƙaice duk wanda yake ɗa a cikin gari, to zamto cewa ina da kulawar da ya dace a ce manyan gari ko dattawan gari su ne masa a cikin gari, wanda da shekarun baya iyayenmu suna faɗe, mu ma kuma mun taso mun ɗan ga wannan daidai gwargwado, wanda babban mutum in ya to a unguwa, in ya ga ya tsawatarwa da yara suna bal a bakin hanya ko suna wani wasanni marasa kyau, babban nan zai ce kai ku bari, ya daka musu tsawa kuma su yadda abin su bari. Amma yanzu baya yiwuwa. In ka daki yaro ko kai wa yaro tsawa ma zai iya zagin ka, kuma ka kai masa wani abin nan, iyayensa su fito su ce dan me aka dakan musu ɗa.
To wannan lalacewar tarbiyyar ta sa ba mu da masu faɗa a ji a Kano. Kowa ya zama cin karensa babu babbaka ake, daga shi sai matansa, sai 'ya'yansa, sai siyasarsa. In sarakuna ne sai harkar sarautar su, in malamai ne daga su sai 'ya'yansu. Majority sai dai su gina 'ya'yansu, ba su damu da su gina tarbiyyar 'ya'yan al'umma ba. Majoritinsu sun tafi akan su kai musu bauta, kai wa 'ya'yansu bauta. To wannan abin gaskiya ya ƙara ta'azzara lamarin jihar Kano, ya janyo faɗan daba ya shiga lungu da saƙo, kuma yaran nan sun zo sun gagari kwandila. Me yasa na ce sun gagari kwandila? A yanzu Kano ne ma suke su fi ƙarfin kowa, saboda babu lungun da ba a ƙwacen waya, babu lungun da ba a ƙwacen mashin, babu lungun da ba a haurawa har gidan mutum a sare shi, a sare 'ya'yansa, a ƙwace mai. Yau kwanan nan nake gani a wata unguwa a cikin dandagaryar Kano, cikin Kwalwa nan kusa da Shishi, an shiga har cikin gida an nemi aiwa matar gidan fyaɗe, a ƙwace mata waya. Daga ƙarshe mai gidan i kukan kura, i kai hari ga wannan barayin har ya samu nasara i kashe ɗaya daga cikin barayin. Kwanan nan aka haura gidan mutum a Ɗorayi, aka je aka kashe sari mutum, aka yi sassoka mai wuƙa, aka ƙwace mai wayoyinsa, aka gudu da wayoyin. Daga ƙarshe aka kai shi asibiti, ya mutu a asibiti. Duk irin waɗannan abubuwan kullum faruwa suke a cikin unguwanni. Faɗa tsakanin Ƙofar Mata da Zango, wanda unguwanni ne waɗanda suka taso da dattawa da mutanen kirki, amma a ce a unguwar Ƙofar Mata da Zango, wanda sama da shekaru 200 ko 300 ko shekaru ɗaruruwa akwai zumunci, akwai auratayya, akwai mu'amala ta rayuwa, amma a ce gaba ta shiga tsakanin Ƙofar Mata da Zango, to abu ne abin al'ajabi, abin mamaki.
Wannan insha Allah, Malam Abakar, za mu samu ranar da za mu tattauna sosai yadda za a faɗaɗa kuma mu samu mafita. Ina ga lokacin ma za mu ɗauki mai magana da rundunar 'yan sanda na jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, insha Allah za mu ɗauke shi kai tsaye. Akwai abin da za ka ce a taƙaice?
To, maganar daba a gaskiya, watan asali gadatta aka yi. Akwai Kulkul da Dala da Adakawa, Gyaranya, Warure, Mandawari. Waɗannan gurare ne da duk akwai karnuka a da.
Gaske.
Kuma na gaya maka ba a shiri tsakanin Kulkul da Dala da Adakawa. Ba a shiri, Gyaranya suna nan da Dala, Gyaranya da Warure. To haka aka taso, kuma su dukan nan a siyasa kowa da inda ya bi. Shi yasa za ka gani a lokacin akwai wanda suke nan, wa'annan 'yan daba suna PRP, wannan 'yan daba suna NPN. Haka aka yi wannan 79. To wannan shine ya kawo mana Allah, lokacin da Buhari ya ɗauki juyin mulki, sai da daba kaf ta mutu a Najeriya, a Kano.
Mulkinsa na soja.
Mulkinsa na soja. Daga baya 'yan siyasa suka dawo mana da wannan.
To ina ga za mu dawo watakila ko Litinin, insha Allah za mu tattauna sosai a kai inda za mu samu mafita. Malam Abdulkadir Hassan, matsalar wato maganar sulhu da 'yan bindiga, ya kake ganin yanzu su ainihin wato al'umma wato da suka shiga halin wannan kakani kayi a Zamfara da Sokoto da wani yanki daga jihar Neja, kana ga al'umma wannan yankuna za su goyi bayan sulhun da malamai suke so su yi da 'yan bindiga, ko kuma ba za su goyi baya ba?
Kuma 'yan uwa ne tsakanin mu da su, sakamakon duk abin da ya dame mu zai iya damun su in dai ba a kawar da shi da wuri ba. To saboda haka ni a tunanina sulhu tabbas abu ne mafi kyau, amma me ba sulhun me ake cewa na je ka in dawo ba. Akwai sulhun da za ka yi da mutum, amma kuma ka bayan an yi a cikin jama'a an ce kowa shikenan ba ruwanka da kowa, an zauna an kulla, to amma kuma in ya fita sai ce ai sai mun haɗu ni da shi.
Kana ga za su iya mutunta ainihin wato wannan sulhun, duk da ainihin wato malaman nan sun yi magana cewar akwai jami'an tsaro da duk wasu ɓangaren gwamnati ta amince a yi?
Eh, za su iya, zai iya zama abin mafi alkai, za kuma su iya karɓar shi, sakamakon ai wa'anda ya kamata su yi musu magana ba su suka fara magana ba, malamai ne suka fara magana, ba a yi tunanin kuma su ne za su shiga abin ba. To kaga tun da har malamai an ji kansu an karɓi maganar su, to kuma min babu aula shugabannin ƙasa, tunda malamai sun karɓa, shi malami sai aka ce ai shi malami uban kowa ne. In dai malami ya ce bari, in dai har ka san menene malinta sai ka bari, ko da ku abin bai maka daɗi ba sai ka ji ka bi kawai ka ce ka yadda. To saboda haka tunda malamai sun shiga an ce kuma ga matsaya, to saboda haka ita ma gwamnati yana da kyau a ce to ta goyi bayan malamai ganin cewa an kawo ƙarshen wannan abu.
Na'am.
Shine ne a mahangata.
To madalla. Malam Abubakar Gumi, kana ganin inda za a shawarci al'umman wannan yankin da suka shiga halin ƙaƙanika, aka nemi su yafe, ko kuma suka nemi wato su a zauna lafiya, duk a yafe ma juna, a zauna lafiya kamar da kamin irin matsalolin nan su faru, kana ga cewar za a iya samun nasara?
To gaskiya ya barista, abu ne mai kamar wuya. Me yasa na ce abu ne mai kamar wuya? Sulhun Najeriya da ake ta yawan faɗi da 'yan bindiga ko kuma da makiyaya da manoma, ina ganin abu ne wanda an daɗe ana yi, har ya zo kuma ya zo ya dawo da wani irin salo, wanda wannan salon shi kuma ya ɗauki wani sabon salon da ba za a taɓa iya daina shi ba in ba Allah subhanahu wata'ala ne ya kawo sauƙin daga gare shi ba. Ina da hujjar da yasa na faɗa haka. Duk maganar sulhun nan da ake da ɓangaren 'yan bindiga da ɓangaren gwamnatocin da suke da a cikewa a sulhu, dukkaninsu sun san ƙarya suke, ba maganar sulhu, sai da akwai dalilai. Su 'yan bindigan nan sun da kafin wannan abin ya fara faruwa, ai ana yin faɗa tsakanin manoma da makiyaya tun sama da shekara ɗaruruwa. Maganar manomi da makiyayi ana yin wannan faɗan, kuma daga baya a zo sarakunan mu na da tun kafin gwamnatoci na siyasa su shiga su fita su sulwanta wannan, kuma rigimar ta zo ta mutu. Amma duk lokacin da aka ce ga damuna ta dawo, to zaka ga an ƙara samun irin wannan rikicin. Haka za ta shiga ta shiga ta daidaita a daidaita, abin ya zo i wuce. To amma irin wannan rigimar da take faruwa ta tsakanin irin makiyaya da manoma ta faɗaɗu har ta zama da cewa a'a, su 'yan bindiga sun ɗauki makami akan irin wani ta'addanci wanda suke tunanin an yi musu a baya na irin hallaka musu dabbobi da kora musu iyaye da kai da kashe musu iyaye da iyalai da sauransu da aka yi, sun ɗauki makami. To an ji gaskiya ne sun ɗauki makami saboda wannan zaluncin da aka yi musu. Sai gwamnati ta ga hanyar wannan hanyar akwai wani interest nata, waɗanda a cikin gwamnatocin nan 'yan siyasanmu da waɗansu daga cikin sarakuna, duk bincike ya tabbatar, da waɗansu daga cikin majami'an tsaro na soja ko na police ko na DSS ko kuma waɗansu na shige da fice, waɗanda aka tabbatar da cewa suna da masaniyar abin da yake faruwa, ba sa ƙaunar wannan abin ya ƙare, saboda mai wani interest nasu da yake ciki waɗanda suke samun kuɗin shiga. Ɗazun da muka gama saurara bidiyo da Bello Turji ke magana, kamar yadda baban mu ya faɗa, Abdulkadir abin da yake faɗa, ya ce za ka yana magana da izza, yana magana da kasan shine shugaban ƙasa, saboda ya san mai itaka kuma ya san ba mai iya zuwa. Wai nawa ne dajin da yake tsakanin dajin Abuja da Kaduna da Katsina?
Ba mai iya zuwa ko kuma ba mai zuwa?
Ba mai iya zuwa ba za a iya zuwa, a'a, saboda ya san abin da itaka ba za a je ba, kuma ba za a ba da umarnin aje ba. Ƙarya suke su jami'an tsaron. Dajin da yake ai yan Rufa'i ya taɓa yin wata magana, ice zai iya da shi yake da riƙe da gwamnatin tarayya, ya ce 24 hours ya gama da 'yan bindigar da suke Kaduna. Ya ce saboda gwamna ne shi bai da wannan ƙarfin power. Ya faɗa ya ce shi ba zai yi sulhu da su ba. To in ka duba shi Bello Turji akwai wa'anda yake wa aiki, wannan shine magana gaskiya, ba wani a tsaya ana ɓoye-ɓoye. Akwai wa'anda suke cikin gwamnati, ma'aikacinsu ne yake musu aiki, ya san ina da uwa a gindin murhu. Don haka maganar sulhu Su wa'annan masu cewa ai sulhun sun fi kowa sanin ƙarya ne sulhun. Su kuma ɓangaren malamai, zan iya cewa yaudararsu ake yi. Malamai, al'ulama warasatul anbiya, magada annaba, duk inda abu na alkhairi yake malamai za su shiga su yi ƙoƙari su ga sun haɗo kan al'umma an yi. Allah ya saka musu da alkhairi, amma su san yaudararsu ake yi. Me yaudararsu ake? Akwai abu a ƙasa. Saboda duk wanda ya san abin da yake faruwa a ƙasashe irin su Congo, irin su ƙasashe da irin Central Africa ɗin nan, su Bangi da su me, kowa ya san irin abubuwan da yake faruwa. Har yau ba a daina irin yaƙe-yaƙen da ake a guraren ba. Saboda me? Akwai arzikin da yake a ƙarƙashin ƙasa wanda ake mora, wanda bincike ya nuna sama da shekara ɗaruruwa cewa tun daga abin da i Sokoto ya gangaro har abin da i Zamfara, ya gangaro Zaria, ya gangaro tafi har Maiduguri, ibi ta Kano, ta Daura, ta ina, arziki ne a kwance a ƙasa, wanda bincike ya nuna cewa sama da shekara nawa masana sun tabbatar ba za su taɓa bari gurin nan a samu zaman lafiya ba. Saboda me? Akwai arzikin da su Yahudawan yammacin duniya da su Yahudawan mu na Najeriya da kuma inda 'yan siyasan mu ne da manya-manyan jami'an tsaron da suke arziki da wannan abin, ba za su taɓa bari a samu zaman lafiya ba. Sai dai a shigo a yi hayaniya, a ce an yi kaza, an yi kaza, amma ranar da dubu ta cika, ranar da za a gama da shi Bello Turji ya gama yi musu amfani ga waɗanda suka ba shi aikin da yake musu, za su zo su ƙarar da shi kuma su ƙara ƙirƙirar wata don su nuna sun kashe abin. Amma maganar sulhu, a daina yaudarar kai, ba wani maganar sulhu a cikin wannan tsarin.
Madalla, yanzu in ba maganar sulhu, Malam Abubakar, meye ina mafita talaka wanda suke shiga ana saka masu haraji suna biya, ana hana su noma da sauransu? Me ya kamata talakawa su yi, mazauna wannan yankuna?
Masha Allah, talakawa su waɗanda suke yankin abin da yake faruwa, dole su kiyaye waɗansu abubuwa na shige da fice. Dole su mai da hankalinsu, su ƙoƙarin kare kansu da hanyar da ya dace su kare kansu. Saboda dalili da zan zo gaɓar wannan dalilin da yasa na faɗa haka, wa'annan mutanen kamar yadda na faɗa ba sulhu ne a gabansu ba. Sai da in sulhu ne a gabansu sun san hanyar da za a yi sulhun nan, ba sai wai an tafi an nemo wani malami ya shiga jeji wanda soja ko mai bincike ko wani mai harkar jami'in tsaro ba zai iya tunkara su Bello Turji ba, amma malami ya shiga hajjeji i zauna da su Bello Turji i gana da su, amma ga jami'an tsaro masu manya-manyan makamai waɗanda suke da na'urorin hangen nesa, waɗanda suke da kyamara, waɗanda suke da manyan bindigu, suke da kuɗin siya, gwamnati a hannunsu. Bello Turji bai da gwamnati, bai da wata ofis da yake riƙe, a cikin jeji yake a zaune. Waɗannan kuma duk wani hanya ta jirgin sama, ta jirgin ƙasa, ta jirgin ruwa, ta motoci, kowace irin mota mai silke suna da ita da za su iya shiga jeji. Amma a ce wani jami'i ya kasa zuwa i gana da Bello Turji sai malamin addini, ta inda za ka san yaudaran malaman mu ake yi, wanda su kansu sun san haka, sai dai suna ƙoƙarin su ne don su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu na nuna duniya cewa nauyi ne Allah ya ɗora musu su sauke. Amma maganar al'ummar gari su yi tsayin daka kamar yadda ka tambaye ni, su kare lafiyarsu, su kare kansu. Wanda ya mutu a cikin wannan fitinar ya fatan cewa ya samu shahada, wanda kuma Allah ya kare ya kwaci kansa, ya kwaci kansa. Amma maganar a yi tsaya a yi ta wani ja a ja a ja a ja, 'yan siyasan nan ba za su taɓa bari waɗannan abubuwan su mutu a arewacin Najeriya ba, saboda suna da interest kuma suna da ayyukansu wanda suke a ƙarƙashin ƙasa, wanda ya nuna cewa gwamnatoci suna da hannu a irin wannan. Dalili na a nan, shugabannin baya, ka ɗauki irin shugaban ƙasa marigayi Janar Sani Abacha, ya daɗe da yin wannan maganar. Ya ce duk abin da ya gagari gwamnati 24 hours, awa 24, a ce wani individual in personal shi kaɗai ya ɗauki makami ce ya fi ƙarfin gwamnati irin gwamnati irin ta Najeriya, to kai ka san akwai sa hannun wa'insu a ciki. Ƙarya ne a ce wai shi individual yake yi. To ta inda za ka san cewa wa'annan 'yan bindigar wa'anda suke addabar mutane suna da iyayen gida, suna da masu gidan da suka tsaya musu, suna da uwa a gindin murhu. Don haka dole su abin da suka ga dama, kuma ba wanda zai iya karya su sai ranar da dubunsu ta cika, suka gama yi wa wa'ancan aiki, kuma aikin su ya zo ƙarshe, wa'ancan ɗin suka tabbatar da cewa asiri zai tonu, to sai a yi ƙoƙari a kawar da su ta kowace irin hanya. Su sun san hanyar da za su kawar da su. In ya so sai a ƙirƙiro wa'insu daga baya. Shine magana gaskiya, ya barista.
To, madalla. Masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu akan wannan maudu'in da muka ɗauka. Kamin mu je mu ɗauki muryar masu kallo da sauraro, za mu je mu saurari Sheikh Murtala Asada, babban malami daga jihar Sokoto, wanda shi ma ya ce wannan sulhun ba gaskiya ba ne. Akwai dai bayanan da ya yi da yawa a ciki. Muna Adamu Sadu, bismillah.
Ta yaɗawa ba. Turji ya aje makamai. Wallahi duk wanda ya ce muku Turji ya aje makamai, in kuna bi dan Musailamatul Kazzabu a wannan zamani, ku rubuta shi, shi Allah ba farko. Turji bai aje makamai ba. In kuma akwai wanda ya ce Turji ya aje makamai, shi hito da shi da Murtala Bello su tattauna akan matsalar. Kusa abin da ka faruwa, su fa waɗannan da an riƙe da kujerar tsaro, wani abu ya faru, an ka tura, an ka zo da nuhin a kai ma Turji hari. Kun san abin da ya faru kwanan baya wanda Turji ya kashe su Bashari Maniya? Operation na an ka shirya, su kansu waɗanda sun ka ta operation ɗin, Murtala Asada ya tattauna da su, ya faɗa musu kuskuren su. Ka san kuskuren da sun ka yi? Ɗan ta'adda bai da amana. Dama faɗa suka yi tsakaninsu da Turji. Turji ya kashe dullu mai gidansu, sai sun kaga ba su ima Turji, sai sun ka ce sun tuba, amma ba su ba da makamai ba. Murtala Asada ya ta faɗa haka ko bai faɗi ba? Shi marigayi Bashari ma ne yana da ƙane, uwarsu guda ubansu guda, da ake kira ɗan mai gari, shi yana can daji, sai kwashe makamai ne ya bashi. Don haka ya ce ya tuba. Nan Sakkwato an ka sai musu gida, gidan na san shi kuma na yi ta bayani akan suna nan Kasarawa. Kuna fahimta? Don haka sai an ka kama mi yana tare da jami'an tsaro. Wannan operation din da za a yi, sai ya kira wasu ɗaiɗaiku ya kwaɗa musu, ina da voice ɗin da ya tura musu. Kuna fahimta? Ya ce musu za a hito operation, don haka a faɗa ma wani da wani su kauce. Su shi kawai waye ka son a kashe? Wanda ya ka faɗa da shi. Don haka su ko sai sun ka faɗa ma sauran ƴan uwansu, an kai musu kwanton ɓauna. To wannan operation da an ka zo, shi Turji ya yi musu kwanton ɓauna ya kashe su. To kashin da ya musu, ya amshi wasu makamai hannunsu. Kusa abin mamaki, su Malam Nuhu Ribadu da shi wannan sanatar da kun ga mutane na rawar jiki kamar 'yan tauruwai an soke shi, kusa abin da ya dame su? Makaman da Turji ya amsa ga waɗannan mutanen. Shi yasa kun ka ji ana haɗin waɗanda an ka ba makamai na ƙwarai sun ka kasa, balle ku wai a nuna muku 'yan ta'addar ƙarfi gare su ba a yi musu. Na rantsi da Allah ƙaryata, akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Don haka ana son a amso makaman, sai an ka yi magana da Turji za a turo mai shi na an ka zo. Zuwan farko da sun ka yi, an ka tallabe su, an ka tahi da su har wurin Turji. Bayan an zo an ka tattauna da shi, ya ɗauki bindiga guda cikin bindigogin da an ka amsa da su Bashari Maniya wadda suka azawa ga mota, ya kwara basuwa irin da ka ga an nuna wai, amma sai ga malamin addini wai an tattauna da Turji, wai cikin condition ɗin da an ka basuwa har ya fara ba da makamai ne. Akwai makaryaci irin wannan? Akwai makaryaci irin wannan? To su baka abin da za su baka. Kuna fahimta? Don haka makaman su Bashari Maniya da sauran jami'an tsaron da an ka zo Turji ya kashe, suna aka bi da amsa, suna an kai zuwan farko, an kai zuwa na biyu, babu maganan makaman Turji. Sannan yanzu ku ji abin da ya faɗa. Wai sai ce tun da sun kai wannan zuwa, Turji bai koma kashe kowa ba. Don Allah, ya ci amana al'umma ko bai ci amana al'umma ba? Ya ci. A'a, ai ba ra'ayi ne na ba. Su da an riƙe da kujerun tsaron su ka ce mai a ce kaza, shi ko ya taho ya ce kaza, saboda su ba su bambanta shi da akukuturu ba. Abinda an kai mai talqini shi zai tahowa ya faɗi. To in baka sani baka sani ba, ku yi sati guda da zuwa ba, mota ta tashi da Shinkahi koma tana ɗauke da muturan 26, ta taso ta kawo nan gada Kuceri, kahin a kai Wanzamai, haka Bello Turji yasa an ka kwanta ma motar nan, an ka buɗa ma wuta, an ka kashe mutum takwas ciki, mutum 18 sun ka jikkata, an ka ɗauke su an haka su asibiti. Akwai motoci guda biyu su ma ya kwashe yayi daji da su. In baka sani ba, bincike mutanen Shinkahi su baka labari. In su Nuhu Ribadu, su Shehu Buban da kuke kariya sun yi muku ƙarya, sun ce muku ai Turji ya kiyaye alƙawali, ka bincika ka jiya. Sannan da shekaran jiya da jiya har yau sai da Bello Turji ya kashe mutane. Har yau ɗin nan sai da Bello Turji ya kashe mutane. Nan Isa akwai Yusuf mai caji, da Isa ya tashi zena Shinkahi jiya da sahe, haka Bello Turji yara ne sa yara ne sun haka shi, sun haka shi. Gawa tana nan yanzu haka, ba a ko gama magana ta'aziyya ba gida ne, wai ga wani yana ce ma duniya wai Bello Turji ya kiyaye alƙawali, to ranar da sun kai bai koma komi ba, saboda ya hi kowa zama babban baɗi. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Na nuna muku shi ma wani bawan Allah da ake kira Alhaji Muhammad Sani. Kun sa abin da ya faru, Alhaji Muhammad Sani Suleiman, haka su Turji sun ka tare shi, shi ma sun ka halbe shi. Ga malami nan cikin Marnona, Malam Isiyaka Marno, malamin addini. Don abin mamaki, wai shi wannan malamin shi na wai ya hito yana cewa ta'addancin 'yan sa kai ya hi ta'addancin 'yan bindiga. Na rance da Allah, ko shi ya san ƙarya ya kai. In ka ambaci 'yan sa kai sun kashe mutum biyu cikin gari, wallahi sai na ambata ma mutum 50 da 'yan ta'adda sun kashe garin nan. Amma saboda rashin sanin Allah, wai ta'addancin 'yan sa kai ya fi nami, ya fi na 'yan bindiga. Kun san dalili? Ba abin mamaki na ba. Akwai wasu da an ka ɗauka cikin harkar sun buɗe wa da aikin yake. Su Nuhu Ribadu sun yi wannan kwamiti na don a yi musu aiki.
Saboda haka ake taro lokaci lokaci. Kaduna suna ba da 200,000. Duk wanda kaga yana zanzana, wallahi dubu ne ɗari biyu na sha kariya. Don Allah, in malami ya koma don 200,000 yana iya rufe idanu ya ƙi gaskiya, bai lalace ba? Don shi manzon Allah ya ce ku yi gaugawa zuwa ga ayyuka na ƙwarai. Akwai fitinu kamar yankin dare mai duhu. Mutum zai waye gari yana mumini, kafin maraice ya zama kafiri, ya kai maraice yana kafiri, kafin safe ya zama, ya kai maraice yana mumini, kafin safe ya kafirta.
To madalla, masu kallo da sauraro, da fatan kuna bibiyan mu, kun saurari Sheikh Murtala Asada akan wannan batun da muke ciki insha Allah. Adamu Sadu, ban sani ba in akwai murya masu kallo da sauraro ka ba mu ko?
Malamai rikicinsu na malintaka ya shigo ciki.
Assalamu alaikum. Sunana Adamu Musa. To wannan ina gaishe da dukkan ma'aikata da masu fashin baki na gidan wannan TV mai albarka Hausa Bakwai. Wannan sulhu ne alkhairi ne, Allah ya tabbatar da alkhairi don a samu zaman lafiya. Mun gode.
Madalla, mun gode. Na gaba.
Ok, tun lokacin nan ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai magana Usman Abubakar Jabi daga nan Ɗorayi Ciranci Yamma. Lokaci akan maganar daba, magana ce da kowa ya santa da ake ta fama da ita yanzu. Magana ce dai bai rasa nasaba da rugurgujewar tarbiyya da kuma rashin tsari da ake ta fama da shi daga su kansu shugabanni ko in ce gwamnatoci da suka assasa zaman banza da rashin saba matasa aikin yi da kuma gazawa ta iyaye akan ita ainihin abin da ake cewa tarbiyya. Za ka ga yara ƙananu sosai sun fito saboda wasu ma wasu in ka musu uzuri akan cewa ba su da abin da za su ci ne, wasu kuma sai ga cewa da akwai abin da za a cin, kawai dai ruɗi ne da su ko matasa da yawansu ba za su yi ƙaramar sana'a ba. Ruɗi ne sai ga mutum yaro ya fito kan titi sai ya kwaci kayan wane ya siyar, ya sa riga irin ta wane, irin ta wane, irin ta wane. To irin waɗannan abubuwan su suka tugunzuma matasa, suke ta tugunzuma matasa zuwa irin wannan aiki na da na sani. Duk irin waɗannan su suke jagorantar su matasa su faɗa irin wannan hali. Sannan abin da yake musu jagora gaba ɗaya shine babban abin shine rashin tsoron Allah. To matasa ne za ka same su ba tsoron Allah, ko da ke dama ya an sauka daga tsarin da za su ji tsoron Allah. Tun daga gida yanzu an riga da an bar yara, yaro ƙarami tun da ƙanƙantarsa ba a sa masa wani tsari da zai ji a ransa yana tsoron Allah ba, yana tsoron haɗuwarsa da Allah. Gaba ɗaya duk abin da za a yi za a ga ana yin shi ne akan rashin imani. Ƙaramin yaro wanda bai fi shekara wani ma 16, 17, 18, daga nan suke fara zuwa 25. Za ka kusan duk masu irin wannan a wannan matakin suke. To inda a ce sun ginu akan tsoron Allah a waɗannan irin shekarun nasu, to za ga ba za a dinga samun irin waɗannan abubuwan da yawa ba. To amma an riga da an ba su da kansu tun daga gida ba ƙoƙarin ya za a tarbiyyar da su tarbiyyar islamiyya ba. An bar kowa da kansa yake fama. Yaro ne matashi kuma shi zai wa kansa tarbiyya. To kaga dole zai tura kansa duk inda yake ganin ya fiye masa. Kuma sannan gashi sai gwamnati ta ƙara da wasu abubuwa. Ba tsaro, ba kulawa, babu abubuwan duk sai suka yi yawa. Shi sai zamana cewa ma talaka a Najeriya sai ga ya rasa ma to ina zai kama. Abubuwan ko ina ta kowane ɓari sun haɗu sun dagule. Su matasan ba tarbiyya. Bayan ba tarbiyya babu sana'a. Bayan babu sana'a babu tsoron Allah. To in dai har za a tafi akwai irin waɗannan abubuwan, kaga ba ma za a ce an ɗauko hanyar da za a ce za a magance ita Wannan matsalan take faruwa ba. Sai dai kawai mu roƙi Ubangiji ya kawo mana sauƙi, wanda suke ta rasuwa kuma Ubangiji ake kashewa, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Su kuma masu yi inda shiryuwa, masu shiryuwa ne Allah shirye su. Allah ya amintar da mu a
Madalla, mun gode.
Ƙasar mu gabaki ɗaya.
Madalla, na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Ina wa tasha Hausa 7 barka da wannan lokaci da kuma fatan alkhairi a daidai wannan lokaci da suke gabatar da wannan shiri mai matuƙar muhimmanci. Sunana Sani Salihu Zango daga nan unguwar Zangon Kano Municipal, jihar Kano, wanda aka sani da Sani Ɗan Igala. Kamar yadda kowa ya sani, shi asalin kowanne faɗa baya wuce wata buƙata ko wata manufa ta wasu jama'a shi kaɗai ne ko su da yawa ne ko wasu gidaje ko kuma tsakanin wasu unguwanni. Kuma barin kowace rigima ta ci gaba na tsawon lokaci ba tare da an taka mata birki ta hanyar
Masu waya, waya ake ta yiwa.
Ta dace ba shine take sa wasu.
Don Allah ku daina kira, ku tura, ku bar saƙonku kawai.
Domin ka tsayar da wani yaron ka ce kai ne asalin rigimar nan, bai sani ba, kawai sun taso ne sun ga ana rigimar da wancan gida da wancan gida ko kuma da wancan unguwa da wancan unguwa, su ma suka ara suka yafa. Kuma rashin ɗaukar mataki wanda ya dace na iyaye da masu unguwanni tun a karon fari shine ke sawa faɗan ya zo ya fi ƙarfin iyaye da masu unguwanni su kansu. To kamar haka ne faɗan daba a kowace unguwa ya samo asali a cikin jihohin jihar Kano, a cikin unguwannin jihar Kano da kuma sauran jihohi baki ɗaya. To amma me yasa faɗan yake ci gaba ya zama kamar wata wutar daji da shafar ɗan ba ruwa na wanda bai ji bai gani ba da asarar rayuka da dukiyoyi? Ka iya cewa sakaci ne kawai da shugabannin siyasa da kuma zaluncin su ga talakawansu. Wani shugaban Amurka wanda ake kira ya yi mulki shine kusan a jerin kusan na 33, wanda ake kiransa da suna Harry Truman, ya taɓa faɗa cewa matuƙar kuka kasa shawo kan talakawa, to kawai ku rikita su. Shugabanni sai sun yi adalci, sun ji tsoron Allah, sun ba wa talakawa hakkinsu da ya dace da su. Jami'an tsaro sai sun koma suna aiki a matsayinsu na jami'an tsaro, sun ji tsoron Allah, sun yi aiki a bisa yadda doka ta tanada. Su tsaya su haɗa kansu da masu shugabanni masu tsaro, su ba wa al'umma zaman lafiya a bisa iya irin ƙoƙarinsu, su kawar da dukkanin wanda zai kawo al'umma tashin hankali. Domin ba zai yiwu ba a ce wai hankali ba zai ɗauka ba a ce wai mai wuƙa takobi shine zai gagari mai bindiga. Hankali ba zai ɗauka ba, hankali ba zai taɓa ɗauka a ce mai takobi ya gagari mai bindigar da ya zauna aji aka koya masa. Mai takobi da sanda shine ya gagare shi ba. Ce faɗa ya zarce kusan shekara 10, 15, wani ma 30, har yanzu ana yin sa. Za ka zo ka tarar da faɗan ga jami'an tsaro a can suna kallo, ga 'yan daban can a can suna rigima. To a matsayinka na farar hula, kai da baka da bindiga, me za ka iya yi? Ka gani, dole sai shugabanni da suke da jami'an tsaro sun haɗa kai da jami'an tsaro sun kawar da al'umma abin da yake addabar su. Matuƙar ba haka ba kuma babu wata hanya da za a iya cewa wai talaka shi farar hula zai iya kawar da wannan rigimar. Mutane kuma dole su ma a karan kansu iyaye su ga hanyoyin da za su iya su bi su ba wa jami'an tsaro da shugabanni haɗin kai wajen a kawar da wannan matsaltsalu. Na tabbatar muku idan a ce jami'an tsaro za su yi aikin su, wallahi a matsayin su na jami'an tsaro, 'yan iskan nan, yaran da suke ɗaga wa mutane hankali, sun san su, sun san gidajen su, suna da aure, sun san suna da aure, sun san matayensu. Wallahi a ƙasar awa da 12 idan za a yi aikin da gaske, sai ka nemi dukkanin wanda yake tayarwa da wata unguwa hankali, ka nemi shi ka rasa a faɗin ƙasar nan. A ƙasa da awa 12 sai ka nemi kowa ya gudu wallahi. To amma an bar abin sakaci, an bari kawai ana
Allah a rinka takaitawa ko?
Ana ta.
Wannan maudu'in za mu yi shi insha Allah ranar Litinin ko? Ka kalla ka turo da saƙon ka, ku rinka takaitawa da Allah. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu kai ya yi barista da kai da bakin ka, ina muku marhaban kuma ina jinjina muku. To ni zan yi magana guda biyu akan ta'addanci da daba. Duk da kusan ɗan juma ne da ɗan jummai. Magana ta'addanci kamar tambaya ce, tunda Allah sa kana da ƙwararrun baƙi, tana ba mu samu amsa.
Su 'yan ta'adda idan aka yi sulhu da su, aka yi yarjejeniya, suka aje makamansu, to su ma irin na kamar 'yan tawaye ne, za a musu ne, za a ɗauke su ne a sa wasu a 'yan aikin 'yan sanda, wasu a aikin soji, wasu a aikin kwastam, wasu a aikin immigration? Ko kuma mu kamar yadda idan aka yi sulhu da 'yan ta'adda, wasu za su duwan ne, wasu za su gendarme, ko kuma wasu za su police, ko wasu za su security, ko wasu za su ozboy malamin daji? To ko kuma kawai an yi sulhu da su shikenan, sun ba da bindigoginsu, zama za su yi su koma can dawa suna noma su ma irin na da, su yi noma, su yi hula, alhali sun saba da ɓadda kuɗi fiye da kima, su hau irin motocin da suke so masu daɗi, su hau abin da ransu yake so, shikenan kuma su koma daji su zauna su ma, ko kuwa gwamnati za ta su?
wayoyi, Tambaya ce.
To wannan wajen maganar 'yan ta'adda kenan, an ce a yi sulhu da su, to ba laifi ba ne. To ina za su an yi sulhu da su? Kuma su kuma wayanda aka kashe a 'yan uwa da aka an yi sulhu da 'yan ta'adda, su diya za a biya su koko shi kenan su sai su bar wa Allah? Wannan magana da 'yan ta'adda kenan. Maganar 'yan daba kuma, ai daba ba wani abu ne ba. Daba da sa ta aiki kuma ta kama ta yi inuwa. Siyasar nan dai, in ka ɗauki siyasar Afirka, mafi yawa inda ake demokrasi ne kuma bayan demokrasi ne, siyasa ta Afirka shekara 4 ce zuwa shekara 5. Duk lokacin da zaɓe ya zo, in ka kula, 'yan siyasa suna amfani da 'yan daba, za su ba su kuɗi, za su ba su makamai. Wani in an ba shi makamin nan lokacin siyasa, kaga siyasa ta wuce ba zai mai ba. Wani an ba shi kuɗi ya sha ƙwayoyi, kafin siyasar nan ta wuce ya saba da shan ƙwayan nan da ɓadda kuɗin banza. An har ya san irin hanyar da zai bi ya ƙwace ko ya kisa, ko bai fasa ba, tun da dan me wannan wanda suka koya musu in suna kan mukami ya san duk irin ta'asar da ya sa ya huɗu shi. Ai ba wani abu ne ba, daba ba wani abu ne, yake shari'a ne. An a tsaya a kama ɗan daba a mun shari'a yadda ya dace a bayyana jama'a. Za a kama ɗan ta'adda, an kama shi a hannu, a mishi shari'a a bayyana jama'a. Ni ina ganin wani abubuwan duka da sun zo da sauƙi. To manyan manyan baƙi, ni suna na Alhaji Sani Isa daga nan Jamhuriyar Nijar, Magare Kitari. Ina sauraron ku kuma ina kallon ku.
Masha Allah.
Madalla dottijo, tsohon direba ko na gaba.
Boda.
Magariya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barista, barkanku da yamma, fatan kun wuni lafiya. Ina muku fatan alkhairi sosai. Barka da shigowa, fatan za ku tashi lafiya. Sunana Magaji Mai Shago daga nan ƙaramar hukumar Wudil ta jihar Kano a nan Najeriya. Ina muku fatan alkhairi sosai baki ɗaya. Kuma wannan labari tun ɗazu muka iske shi, kuma gaskiya abu ne, to abu ne gashi nan da ya zo mana bagatatan, don abun kusan abun mamaki ne misali. Saboda kaga shi wannan mutum an taɓa yin sulhu da shi a baya. An taɓa yin sulhu, gwamnatin jihar Zamfara ta taɓa yin sulhu da shi akan cewa ya yi alƙawari ba zai ƙara taɓa wani ba. Sannan suka kafa sharuɗa a lokacin akan wannan sulhun da suka yi. So kuma kaga maganar ba ta yi nisa ba aka sake samun matsala. So ina ganin ni gaskiya wannan sulhun da aka yi da shi kamar bai kamata a yi shi ba. Duba da in aka yi sulhu ɗin ma, kaga a yanda yake wannan maganar tashi fa, babu nadama ko da na sani ko kuma abin da yake na gaskiya ne, kawai yana abun ne da gadararsa da izzarsa da waye. So ina ganin ko da an ce an yi sulhu ɗin ma da shi, gaskiya ba wai ya dainawa zai da abin da yake yi ba. So da haka ina ganin gaskiya wannan sulhun ma an yi ta na wani taƙi ne, ba wai nisa za ta yi gaskiya. Wannan abun kunya ne gaskiya ga Najeriya misali. Abun kunya ne a ce Najeriya da take ƙarfin soja da ƙarfin faɗa a ji, in banda siyasa da yake ciki da kuma me zan ce ma, abin da gaskiya abun bai kamata ba wallahi a ce wai Najeriya kamar irin wannan ƙasa, babbar ƙasa irin wannan, a ce wai mutumin da bai gagare ku ba amma ku ƙyale shi har ya dinga muku wannan abu. Ko da ke a lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Janar Sani Abacha daman ya faɗa in har rigima ko wata abu ya yi 24 hours, ya yi kwana 2 ba a magance wannan matsalar ba, to haƙiƙanin gaskiya gwamnati ta san da wannan abu. So kaga wannan abin ya tabbatar mana da cewa gwamnati ta sani. Amma bai kamata a ce wai a ɗauki layi na sulhu kuma sannan wasu malamai ne za su je su wuce gaba a wannan sulhun. Kuma ko da an yi sulhun ma abin ba nisa zai ba. Ni gaskiya ba na goyon bayan wannan sulhun gaskiya. Amma an yi sulhu ɗin nan gaskiya ba wani dogon tafiya zai ba. Kuma haka bai kamata a ce kamar Bello Turji an yi sulhu ne ba. Kuma bayan shi Bello Turji suna da team team da yawa, akwai dabobi da yawa nasu.
To su wa'annan su ma nemo su za a yi sulhu da su, ko kuma iya Bello Turji za a yi sulhu da shi, su kuma sauran wannan 'yan
Gaskiya ne, suna da yawa.
Ɗan uwa abokin aiki ya faɗa, eh, an musu laifi. So amma laifin da aka yi bai kai abin da suke aikatawa a yanzu ba. Akwai wanda suke amfani da su don cimma wani biyan buƙata nasu, ko a 'yan siyasa ne. Dama akwai wani a cikin shi ɗan ta'addan ne ya magana cewa su suna daji ne kuma ba abin da suke da shi a nasu sha saniya. Kaga saniya ba ta haihuwan bindiga. Ne Allah ya sani, Allah ya sani. Muna roƙon Allah, Allah ya tona musu asiri. Idan sulhu shine alkhairi, to Allah ya tabbatar da shi ma alkhairi wanda Allah ka ba mu abin da ya fi maslaha, ya fi solution a cikin ƙasar mu baki ɗaya. Kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasashen mu na duniya da ma Najeriya da ma ko ina da ko ina, zaman lafiya baki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi sosai. Barista, Allah ya saka tashi lafiya kuma a ce gida lafiya. Ina muku fatan alkhairi sosai. Magaji Mai Shago daga nan ƙaramar hukumar Wudil ta jihar Kano a nan Najeriya. Fatan za ku tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Madalla, mun gode ɗan uwa.
So gaskiya abin da yake faruwa a jihar Kano akan abin da ya shafi ƙwacen waya abu ne gaskiya abin takaici da baƙin ciki. So kamar yadda ɗan uwa yake faɗa cewa wai akwai sakacin iyaye. So wannan tun fil azal kenan. Sakacin iyaye shine tun fil azal, ba kuma iyaye ba, iya al'ummar gari baki ɗaya. Muna da son kanmu da son 'ya'yanmu. Hausawa suka ce ka ƙi ɗanka duniya, ka ƙi ɗanka duniya ta so shi, ka so ɗanka duniya ta ƙi shi. So kaga da ana tarbiyya yadda ya kamata tsakani da Allah. Misali da gaba ɗaya in kaciya ya tashi zai haɗa yaran unguwa duka ya musu kaciya baki ɗaya. Idan abu ya tashi a unguwa ana respect ɗinsu. Misali mutum shi kaɗai zai yanke hukunci a unguwa, kowa zai bi. So mun samu kanmu gaskiya a yanayi na rashin tarbiyya gaba ɗayan mu. Misali no respect, ba a girmama babban mutum haka. So kuma ga Allah gaskiya ba haka ba ne. Ko da fita zaka gida za su yi maka, to iyayenka za su yi maka faɗa, ka bi na gaba, ban da raini, kan na ji ka zagi sama da kai. You know, ana irin wannan tarbiyya. So amma yanzu duk mun saki layi, son 'ya'yanmu ne yasa da son kanmu da son yara, kowa ya damu da son ɗan shi. Ba za ka san kana taɓa yaro in yi maka laifi a ya ma laifi ka dake shi wani za ka iyayen sun fito an yi ƙara ka station an yi waye. So gaskiya muna da son kai sosai da son 'ya'yanmu. So iya da kyau sai a ce mun dawo layi, misali mun dawo hanya ta tarbiyya. Dan mutum ya kira ɗanka ya aike shi ma, so a yanzu wani ma ba zai bar ɗanka, ba zai bari ma ka aiki ɗan shi ba. So gaskiya mun sauka a layi na tarbiyya. So amma faɗan daba gaskiya abu ne abin takaici a nan Kano. Gaskiya abin yana faruwa sosai, kuma ana ƙwace waya, ana yin silan mutane, silan kashe mutum sosai. So kuma ita gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin jagoranci shi Alhaji Abba Kabir Yusuf yana ƙoƙarin su gaskiya. So amma kamar yadda yake faɗa sosai, an samu siyasa, ɓangaranci da kuma rashin shugabanci ƙwaya ɗaya. Kusan shi ne ummul aba'isin wannan abu. So iya da kyau gaskiya a ce mun samu shugabanci ƙwaya ɗaya da kuma sarki guda ɗaya, mu samu murya, babban murya guda ɗaya wanda idan mutum ya ce gashi, so za a ce yes, in ya ce a'a za a ce no, kowa zai ce a'a. So fatan mu da Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu, amma dai gaskiya abin ka abin takaici ne da baƙin ciki. Kuma shi gaskiya gwamna malami muna yaba masa, amma dai abin gaskiya yayi yawa. Saboda haka ni shawarar zan ba 'yan uwanmu mazauna Kano baki ɗaya, dai mu dage da addu'a da kuma sa Allah cikin al'amarin mu, sannan kuma a dole ne a canza tsarin tarbiyya. Ko muna so ko ba mu so, dole mu canza tsarin tarbiyya, a ɗauko tarbiyya ta iyayenmu da kakanninmu wanda suke yi a da, a dawo da tarbiyya wacce ake yi a da. Shi ne kawai za mu kiyaye gaba. Tunda wannan abin da ya faru da yanzu ya riga ya faru. Fatan mu Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rikicin, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu da jiharmu da ƙasa.
Madalla, na gaba.
Sunan wannan maka addu'a Allah ya kawo gidan lafiya, fatan alkhairi gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Kan wannan maudu'in naku, yaya barista, ya nuna ai Bello Turji su ma suna da gaskiyansu. Su ma suna da gaskiyansu ai. Su ma suna da gaskiyansu. Sai an jima ku.
Maganan ba.
Madalla, mun gode.
Assalamu alaikum. Kai mutumin Kano ba, don Allah bari su yi sulhu mana. Mutumin Kano nan, don Allah bari su yi sulhu. Ya ba sulhu. Kai mutumin Kano ne, da Allah bari su yi sulhu, bar su su yi sulhu. Ya ba sulhu.
Kai daga Ngaoundéré, assalamu alaikum.
Madalla, daga Ngaoundéré. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. To na gaishe ku, na gaishe ku, Yaya Barista da ɗan uwa Malami da kaga sunansu ba, to da dai duk wanda Yaya Barista ka gayyata. Muna jinjina muku da faɗakarwar da ake yi game da maudu'in su wayannan ɓarayin jeji, maguzawan Fulani nan. A gaskiya sulhu ba za a yi sulhu da barayi ba. A gaskiya fi sabilillahi. Shanu da suke cewa ana, ai su ne su suke satan shanu. Manomi ya san ya ake tafiya, ya ake koran shanu, sana'arsa ce ta gado. To shi sa wato goyon baya suke da shi, musamman waɗannan malamai da suke shiga jeji, daman su suke nuna musu ma ta'addancin da za su yi, kamar shi ɗan Gumi da ya taɓa shiga jeji, duk an san abin da yake wucewa. Wato sha'ani ne na ƙabilanci ake kashe, aka fi kashe malam Bahaushe. Wannan ba sabon abu ba ne. Tun tsohuwar ƙasar Hausa, ai Ɗan Fodiyo ma ya yi wannan ta ƙarya da zamanin da aka karɓi babansa, da ya zo hijira ƙasar Hausa, aka karanta da shi, aka yi komai da komai. Amma daga baya ya zo ta'addanci, ya kashe musulmai. Islama tun babansa bai san zai zo hijira, Islama yake a ƙasar Hausa. Amma da aka sa shi ya zama mutum, daga baya ya zo kawo ta'addanci, ya kashe ɗumbin mutane a masallatai da sauran. To shi sa ni a wajena babu mamaki. Shi kansa sa'a ya ci, da irin lokacin yanzu ne, da ba ya mutu ba, muna zama da amnesty, da an yi masa shari'ar duniya domin ya kashe al'ummar Hausa da gaske. To shi sa mu ba ma bayan a yi sulhu. Barayi ne, macuta ne. Abun da ya fi shi ne gwamnati ta ci gaba da kashe su, a ƙarar da su, wanda aka kama kuma ya musu shari'a. Mafi cancanta shi za a yi. Amma sun kashe dubunnan mutane, kuma yanzu magoya bayan su saboda ƙabilanci har malaman nan su zo suna ai an yi musu kaza ne, an yi kaza. Idan sauran al'umma suka samu matsala, malaman nan ba sa fitowa su yi magana. To kun ga tsiyan ƙabilanci kenan, ga surtout ga irin wannan al'umma ne, shi ne matsala. Sauran ƙabilu in suka samu matsala ba a jin malaman nan. Sai yanzu sun shiga jeji suna so su kare su, daman su suka dinga gaya musu abubuwan da za, ta'addancin da za su dinga, domin muna nanata babu mamaki ta'addanci a jinin su yake. Su wayannan maguzawan, musamman masu maguzawan jejin nan da sauransu, kowa sani, tarihi ya nuna, ba sabon abu ba ne. To kira da muke wa gwamnati shine a ci gaba da kai jirage ana murƙushe su ko da shekara nawa ne, a ci gaba da haka. Amma a zo a yi sulhu, wannan ai ba daɗin ji ba, wallahi. Ba taɓa irin abu hakan nan ba.
Muhammadu.
To gaskiya abun da muke kira ga gwamnati kenan, suna da goyon baya da 'yan uwansu na ƙabilunsu a gwamnati. Shi Tinubu bai da laifi, ya ba wa yawanci musulmai, musamman 'yan uwansu, domin su a kawo mafita. To shi suna goya musu baya, suna daɗa kashe sauran al'umma, musamman manoma. To abun da dai zan iya faɗa kenan, ba ma bayan sulhu. Na gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da technician Adamu da kuma duka al'umman duniya gabaki ɗaya. Hassan Ado daga Libreville, na huta lafiya.
Na gaba, Adamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hausa Bakwai, barka dai.
Alaikum.
Sunana Abdullahi Lawal daga nan Malumfashi, jihar Katsina. Muna bibiyar shirin ku kuma muna jin daɗin shirin da kuke yi. To a gaskiya shirin ku na yau ba wanda ya burge ni kuma na jinjina mawa kamar malamin nan Samson Gumi. Domin shi ne kaɗai wanda ya haɗi gaskiya cewa sulhun nan raina ma talakawa hankali ne da 'yan ƙasa. Saboda sulhu ne wanda an daɗe ana yi, an daɗe ana yi, amma ba abin da aka cimmawa. Kuma na biyu wanda ya hiɗi, ba zai ba a ce malami shi zai iya gano inda ɗan ta'adda yake, amma gwamnati ta ce ta kasa gano inda ɗan ta'adda yake ta kama shi.
Bayan kuma kai yanzu ɗan ƙasa nan da ka hito kai magana ɗaya kansu, kafin washe gari an nemo inda kake, zuwa safiya za a ga jami'ai ƙofar gidanka an zo kama ka. Bayan ga ɗan ta'adda can daji wanda yake kashe mutum, wanda baƙauye ne, yana cikin daji, yana cikin daji, amma an kasa kamo shi sai kai ɗan gari. Saboda kai ana ganin kai baka san yadda za ka ɗauki makami ba. Kuma sannan mu abin da muka tsaya muka duba, tun da APC ta hau wannan mulkin, gaba ɗaya munafukan duk suna cikin wannan jam'iyya. Saboda tun da APC ta fara wannan mulkin, wannan abun yake ta'azzara. Ko da yaushe sai a ringa yaudarar talaka da cewar tsaro, tsaro, tsaro. To mun gano yaudarar kai ne kawai, ana amfani da rauninmu ne, ana ƙara cutar da mu. An san tsaro ne matsalar mu nan arewa, kuma da tsaro ko da yaushe ake ƙara don kohar da mu, ana maida mu baya. To don haka Malam Gumi, ina ƙara jinjina ma bisa ƙoƙari da kai da magana da kai, baka danna gaskiya ba, ka hidi gaskiya yanda abu yake. Yawwa, Allah ya taimake mu duka.
Madalla, mun gode. Na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Wato ko abin da Malam Murtala Asada ya faɗa gaskiya na da gaskiya akan wannan lamari. Fisabilillahi, duk wanda kai ka tabbata cewa ba wai laifi ya faru ba, dindindin waɗanda suke zuwa suka yi ta'addanci, bai kamata a ce ana sulhu da su ba. Wai har wani malami wanda yake kiran kanshi malami a Kaduna, wai zai ringa cewa wai yana cewa wai malami fa, malami wai ya ringa cewa wai a sasanci, wai har ma yake ƙirarin cewa wai 'yan sa kan da aka kakkafa wai sun yi 'yan ta'adda ta'addanci. Haba malam. Wannan abun duba ne, Ubangiji Allah ya yi wa wannan.
Amin.
Madalla, na gaba.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai.
Alaikum salam.
Wa rahmatullah.
Kuna magana da Abdulrashid Sa'adu, Jamhuriyar Nijar. Gaskiya wannan bayani na Murtala Bello Asada bayani ne na gaskiya, bayani ne wanda ake yi don mai son gaskiya ya gamsu da bayanan nashi. Sannan su kuma malamai da sun ka je suka samu damar tattaunawa da Bello Turji, duk abubuwan da ke wakana, waɗannan malamai dole ne a zarge su. Dole ne a zarge su. Kusan lokacin da 'yan ta'addan nan can suke ta cin karensu babu babbaka, ba wanda ya hito ke magana akan 'yan ta'addan wannan. Sai yanzu da abin ya zo gangara ake neman yadda za a iya kashe bakin zaren, sannan su a yi amfani da su, su shiga, su tattauna da su domin cimma wani ƙuduri na mutanen da ke tare da su. Kenan su sun zama karnukan 'yan siyasa, musamman ma wannan Musa Yusuf Asadus Sunnah wannan, ko kuma a ce ma Asadul Fitina, wanda shi duk kusan abubuwa wanda ba na alkhairi ba, na saɓanin hankalin mutane, kusan duk ya yi ta'adar su abubuwa. To muna roƙon Allah, Allah ya shirye shi, in mai shiryuwa ne.
Amin.
Allah ya shirye shi. In kuma ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya mana maganin shi. Domin yanzu kusan shi ne fitina, fitina a cikin malamai. Ni dai ban san wani malami da ke kawo mutane fitintunu ba sama da wannan malamin. Assalamu alaikum, Hausa Bakwai. Barka da wannan lokaci. Kuna magana da Abdulrashid Sa'adu, Jamhuriyar Nijar. Gaskiya wannan bayani na Murtala Bello Asada bayani ne na gaskiya.
Wannan shine ya
Shi ne da ya ƙara turowa. Ya yi doubling ne.
To. To, madalla, ina ga ma za mu rufe, mun zo ƙarshen lokaci. Malam Abdulkadir, mafita.
Me ya kamata a ce al'umman wannan yanki su yi?
Mafita su ci gaba da addu'a. Ba abin da ya fi ƙarfin addu'a, saboda abu ne su suke ganin bala'i. Kuma wannan maganar sun fi kowa sanin jinta, saboda shi mai mulki baya gurin, turowa yake. 'Yan siyasa ma turowa suke, suna nesa. Kai ko da kake zuwa gona, kullum sai ka je gona, kullum kuma a ɗarɗar kake da rayuwarka da kai kanka, kullum a cikin haɗari suke. To ka gani, in an yi ko in dai za a yi sulhu don Allah, gwanda a yi sulhu. In dai za a yi sulhu yadda suka faɗan nan, Allah ya tabbatar. Ya fi komai sauƙi, nawa kenan.
To madalla, Malam Abubakar Gumi, wace shawara za ka ba gwamnati a taƙaice akan matakin da aka so a ɗauka
To, ni dai shawara da zan ba wa gwamnati a taƙaice, gwamnati ta ji tsoron Allah, ta tabbatar da cewa dukkan rayukan da aka rasa a gobe alkiyama, kai musulmi ne ko kai kirista, Allah sai ya tutse ka ya maka tambaya akan waɗannan rayuka da aka zubar na al'umma na ba gaira babu dalili, akan azurta kanka ko azurta iyalanka ko azurta kabila ka ko kuma azurta kanka. To gaskiya ni a tawa abin nan da zan gaya gwamnati kenan. Amma magana a yi maganar sulhu, gwamnati in ta so a yi, za a yi sulhu. Ai ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Bello Turji bai kai mukamin da ya fi ƙarfin gwamnati da ba za a yi sulhu da shi ba, kuma ba za a ce ajiye makami ya ajiye ba. Amma magana ce ƙarya ce kawai, magana ce ta shaci faɗi, saboda akwai interest da wasu manufofi a cikin 'yan gwamnatin waɗanda suke amfanuwa, suke azurta kansu, suka sa shi yake musu aiki, kuma yake zalunta waɗansu daga cikin 'yan uwansa Fulani. Ake wa Fulani kuɗin goro, ake ganin cewa dukkanin Fulani da suna da hannu a wannan abun, wanda kuma ba haka ba ne ba. Wanda ɗaya daga ciki ne wani kamar yadda aka samu a irin gabashin Najeriya, aka samu ɓangaren Boko Haramun, su ma suka cutar da ƙabilunsu. Haka ake ta samun kaza kaza, kowane ɓangare, kowane tsuntsu dai da kukan gidan da yake yi. To gaskiya ni a tawa shawarar ga gwamnati, gwamnati ta san me yake faruwa, kuma ta san wannan abin ita ce musabbabi, saboda ita ta ba al'umma cikin duhun jahilci, ita ta ba al'umma cikin duhun talauci, ita ta ba al'umma da rashin kulawa. Mutanen nan da suke jeji, Fulanin nan, su ta bar su a cikin kaɗaici na jahilci da talauci da haƙoƙi da ya dace ta ba su, waɗanda shekarun baya muka sani ana ba su, waɗanda aka daina ba su, aka zo aka haifar da waɗannan fitintunu a waɗannan garuruwa don a ebi arzikin da suke guri. In gwamnati ta so a samu zaman lafiya za ta yi, in ba ta so ba, ba za a yi ba. Amma mu a namu tunanin duk wannan wasa ake wa mutane, talakawa ake wasa da hankalinsu don a kashe rayukansu, a cutar da su. Muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kama na ɗauki daga gare shi, ya kama na gudunmawa. Shine abin da za mu faɗa.
Adala, Malam Abdulkadir, wace shawara za ka ba Hassan, wace shawara za ka ba su malaman da suke shiga tsakani?
Ito malamai da suke shiga cikin wannan abu, su abin da dai zan ƙara cewa kamar yadda dan uwa ya faɗa shine a yi addu'a. Domin akwai wani sha'ir mawaƙi da yake cewa addu'a ita ce makami mumini mai son lumana. To saboda haka duk abin da aka tunkari addu'a, to in Allah yadda Allah zai ba da nasara a cikin shi. Amma kamar yadda na faɗa a farkon magana ta, sulhu alkhairi ne a kowa ina ne kuwa. Saboda haka muna fatan Allah ya tabbatar da wannan sulhu ya zame mana alkhairi da zaman lafiya a cikin jamhuriyar ƙasashen mu gabaki ɗaya.
Madalla, masu kallo da sauraro, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin shi Malam Abdulkadir Malami da kuma ainihin wato Malam Abubakar Hassan Gumi da kuma shi Abdulkadir Hassan da injiniya Adamu Sado, shiri ne a zo ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Abdullahi Sado. Masu kallo da sauraro, muna gode mu kasance tare da mu gobe da safe, shirin Duniyar Mu a Yau, ƙarfe 10 na safe. Haka zalika ku kasance da ni da malamai akan maudu'in da muka ɗauka na wancan sati na zamantakewan aure, gobe ƙarfe 9 na dare insha Allahu Rabbi. Kuma za mu ga ranar da za mu iya tattauna matsalan tsaro na taɓarɓarewa na faɗace-faɗace harkan daba a jihar Kano. Insha Allahu za mu ga lokacin da za mu zo mu tattauna a kai. Ni Barista Haruna nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.